Duk mutumin da yake so ya gane cewa alaƙarsa da arziki a lahira ko taɓewa, to ya auna kansa da abu guda biyar. Abu na farko, Allah da ya ce nabtalihi, za mu jarrabi ɗan adam. Jarrabawa ta farko idan ka zo duniya, wanda daga sanda ɗan adam ya zo duniya, mafi yawanci 99 cikin 100, in bai zama 100% ba, za ku ga duk wanda zai duro duniya da kuka yake farawa. Wanda masana masu karɓar ɗan adam wajen haihuwa, wanda suke ganin cewa namiji ko mace a haife shi sanda ya jiro bai fasa kuka ba, to alama ne na cewa akwai matsala. Saboda haka gidan da za ka duro, in ma za a duro ciki da kuka ake durowa, ai kun san akwai matsala. Ɗaya kenan. To mutum yana cikin wannan kukan fa bai gama ba, sai a nemo wata unguwar zoma, sai ta nemi reza mai kaifi ko almakashi, sai a datsi cibiyarsa. Yana cikin wannan bala'i na ya duro da kuka, an nemo wani almakashi ko wata reza an datsi cibiyarsa, sannan sai a sake nemo wani ruwan zafi mai bala'in zafi a sake tsumbula shi ciki, don mutum ya gane da kyau cewa ya zo gidan da za a jarraba shi. To ɗan adam jarrabawa ta farko da zai samu a rayuwarsa, ka zo gidan da ba za ka miƙe ƙafa ba kai yadda ka ga dama, babu doka. Da haka Allah yake cewa a hasabul insanu, yanzu ɗan adam yana tsammanin mu kawo shi wannan duniyar an yi turaka su da, sannan mu ƙyale shi yadda ya ga dama, haka zai yi sagaga babu doka, ba zai yi ba. To jarrabawa ta farko da za a yi ma mutum shine za a ce wa mutum ya yi, a gani zai yi ko ba zai ba. Yanzu azumin nan da mutum ya saba cin abinci so wata 12 a shekara, sai aka cire wata ɗaya, sai aka ce ana so a wannan watan tun daga sanda alfijir zai bullo har sanda rana za ta faɗi, abin da ake buƙata kawai jarrabawar da za a miki a ce ki daina cin abinci, ki daina komai, kuma ba wanda zai bi ki abu bayan ki a gani kina yi ko ba kya yi, wannan ya rage tsakanin ke da Allah ne. Tun da ya azumi yana daga cikin ababen da in yanzu mutum ya shiga ɗaki ya nemi girkin salafiya ya ci, sannan ya fito ya ci gaba da zara ido ya ce wallahi azumin nan yana ba mutane wahala, akwai rana ba ta wasa ba, ba wanda zai gane cewa yana yi ko bai, ba wanda zai gane. To wannan shine naftalihi na farko, za mu jarraba ɗan adam ta yadda zai zo duniya, za a samar doka, za a ce ya yi, za a zira min ido, za a gani zai yi ko ba zai ba. To wasu da yawa Allah zai sa doka ya ce a yi abu, amma kaga ƙememe sun ƙi. Ko kun san cewa a cikin watan Ramadanan nan akwai waɗanda azumin nan da aka ce su wallahi ba sa iya, ba kuma rashin lafiya ba, ba cuta ba, ba komai ba, saboda ba su saba ba, haka jikinsu yake, saboda haka ba za su iya haƙuri ba. A ran da aka ɗauki azumi ranar farko, na ga wani ya ji ya shawo giya, ya zo ya faɗa kwata, gashi an zo ana ƙoƙarin a fira da shi, yana ƙoƙarin yin zage-zage da waye da waye, kuma yana musulmi. Amma gashi ranar farko na watan Ramadana gashi ya ji ya shawo giya, gashi cikin kwata ya faɗa. Wannan ita ce jarrabawa da Allah zai wa ɗan adam ta farko, za a ce masa yayi, a gani zai yi ko ba zai yi ba. Wannan shine abu na farko. Inda za ku gane jarrabawa ne, yanzu a wasu yankuna wa azumi wahalarsa ta sha bamban da wasu yankuna. Wanda ke zauna a Kaduna, azumi yana da sauƙi a gurinsa irin wanda ke zauna a nan garin ko Sokoto. Azumi ya fi wahala ko wanda ke zauna a Maiduguri. To yana daga ciki yanzu a cikin watan Ramadanan nan, ko kun san cewa a awa 24 da ake da shi akwai ƙasashen da suna azumi awa 18 ne? Gaba ɗaya da rana ta faɗi, da yin buɗe baki, da yin sallar tarawi, da yin sahur, gari ya sake wayewa, gaba ɗaya cikin awa 3 ne. Kun ga akwai jarrabawa a ciki, wani ba zai yi ba. To shine jarrabawa ta farko da Allah zai wa ɗan adam, nabtalihi, za mu jarrabe shi, za a kawo doka, za a ɗora mai, za a ce mai yayi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, za a jarrabe shi da doka, za a ce masa ibari. To a wajen jarrabawar yi da bari, To inda aka ce ɗan adam yayi, sai a zo a kawo shi da wato ababen da bai so, sai a kewaye shi da abu. Inda kuma aka ce mai ya bari, sai a zo a kewaye shi da abin da nan ne kuma inda rai take so, don ku gane cewa jarrabawa ce. Kuma ku je ku duba ku gani, za ku ga duk aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ɗan adam ya yi, to mafi yawanci rai bata cika san shi ba. Aikin da kuma Allah ya ce ɗan adam ya bari kada ya yi, to mafi yawanci ɗan adam kuma ya fi son wannan aikin. Shi yasa Allah ya dunkule waɗannan guda biyu, ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi me?
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi, wanda ke jin tsoron tsayawa gaban Allah, bai so su riƙuma rigima da Allah, wa nahan nafsa anil hawa, to dole sai ya hana zuciyarsa abin da take so. To lokacin ne zai zamanto fa innal jannata hiya al ma'awa, aljanna ita ce za ta zamanto makomarsa. Yana daga cikin matsalar da mafi yawancin mata suke da shi, wala lokacin da kuka ɗauki buƙata kuka sa a gaba, buƙatar da ke gabanku ita ke gabanku, ba maganan wai me zai biyo baya ba, ba shi ba ne. Wanda wannan duk mutumin da ya ɗaukan makansa wannan, to ya ji ya saka rayuwarsa cikin haɗari da rigima. Jarrabawa ta uku, wayannan a ce ka yi, ranka bata cika so ba, a ce ka bari, kuma shi ranka take so. Shi yasa za ku ga cewa yanzu a cikin watan Ramadana ɗin nan, awa ɗaya za a yi watakila ko wani makamancin wannan a tashi karatu, don mutum ba ya lallashi kan shi ba, ba zai iya zaunawa irin nan gurin ya awa ɗaya ya tashi ba. Kai sallah ma da aka ce a yi, wala wani ma sallan in lokaci ya in ba ya yi haƙuri ba, ba zai iya yin sallan ba. To ballantana ababen da aka hana. Abu na uku shine za a jarrabi ɗan adam da akwai. Ku fahimci wani abu, bayarwa da kuke gani, malamai sun yi magana cewa jarraba rayuwar ɗan adam da haƙurin da ake buƙata yana da alaƙa da abu guda huɗu. Akwai lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai baka ni'ima, jarraba wadda ke cikinta a gani za ka yi godiya ta hanyar aiki mai kyau ko ba za ka yi ba, shine jarrabawar da ke ciki. Allah ya haɗa wa'annan guda biyu da bayar wanda hanawa duka ya kira su ya ce jarraba. Wa ammal insanu idza mabtalahu.
وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Kun ga wa ammal insanu, Allah ya ce amma dan adam.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Allah ya ce wa ammal insanu, dan adam da kuke gani, idan mabtalahu rabbuhu, idan Ubangiji ijarrabe shi, fa akramahu wa na'amahu, ya girmama shi, ya bashi matsayi kowane iri, ya bashi makami, ya bashi duniya, Allah sai ya kira shi sai ya ce masa ibtila'i ne, jarrabawa ne. To sanda aka baki, wace irin jarrabawa ce ke ciki? Jarrabawar da ke ciki shine a gani zaki godiya ta hanyar aiki mai kyau ko ba zaki ba. Da yawa an ba su, amma sun kasa cin jarrabawar da aka yi musu ta hanyar bari su tashi su yi aiki mai kyau su gode ma Allah akan wannan ni'imar. Musamman har yau na sha faɗa, ina faɗa a wasu gurare da yawa, na ce ku mata kuna cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, amma duk duniya babu mai cutar mace kamar mace ƴar uwarta. Wallahi da gaske ne. Idan yanzu wata mace Allah ya ɗaga ta, ya kai mijinta ya ba ta matsayi, maimakon ta ɗauka cewa jarrabawa ce, ƙawayenta da suka taso tare ta janyo su, ta taimake na taimakon, don yana daga cikin hanyar da ake gane nagartan mutum. Da ku ga cewa wani in ya samu matsayi, abokansa da suka taso bai manta su, wasu ma shi yake nemo su da kansa, ina wance, ina wance, ina wance. Akwai wata mata da na sani, babba ƙwaya ɗaya daga cikin manyan matan ƙasar nan a yanzu.
Wanda wallahi convoy ɗin da take tafiya da su duka ƙawayenta ne da suka taso tare na da. Ita ta sa aka nemo su, ɗaka ga za ta faɗa maka wannan ita ce wance wance, tare suka taso, tare aka yi kaza. To yana daga ciki. To wasu ina ai wata ma in kun haɗu an taso shikenan, ba ma taso ta nuna cewa ma kin santa, dan kada a gane a baya da ba wani yanayi ta taso ba na akwai a babu, daga baya ne Allah ya kawo, ba ma ta son wannan. So shi yasa rena mutane ku bari. Na sha faɗa a wajen karatun mata da muke a Kaduna, na ce mu muna ganin abubuwa iri-iri daban-daban a rayuwar nan. Kun ga majalisan nan, ta yi ba mamaki in na ce muku in ana karatu ba duk wanda kuka gani a nan gurin ba ne da sifa ta mutum take mutum. Kakku ɗauka kuma tsorata ku nake, ku ga wata ba a gane ta ba ce to ko ita ma wannan ɗin ba mutum ba ce. Ba haka ba ne. Shi yasa raina ɗan adam da wulaƙanta mutane ba shi da kyau. To wannan Allah sai ya kira shi sai ce ibtila'i ne, jarrabawa ne. In Allah ya miki ni'ima, ya karrama ki, ya baki matsayi, ya miki da abin da zai na mutuntawa, ki ɗauke shi a matsayin jarrabawa ce. Haka Allah ya kira shi, ibtila'i ne, jarrabawa ce. Kenan bayarwa yana da tashi jarrabawa. Sannan Allah ya ce idan Allah subhanahu wata'ala faqadara alaihi rizqahu, dan adam idan aka kuntata arzikinsa, shi ma Allah sai ya ce, ya kira shi sai ya ce jarrabawa ce. To jarrabawa wannan ita ce ta biyu da ta uku. Wata za a bata jarrabawar da ke ciki, za a zara mata ido, za a ga wace irin godiya za ta yi ma Allah ta hanyar aiki mai kyau. Wata za a hana ta, jarrabawar da ke ciki shine za a gani za ta yi haƙuri ko ba za ta yi haƙuri ba, za a gani. To shi yasa ya zamanto waɗannan ababen suke da matuƙar muhimmanci. A ƙarƙashin wannan ne malamai suke magana cewa in dai kana rayuwa a duniya, jarrabawa ta biyar, idan aka jarrabe ka da saba ma Allah, za a gani kana cikin ko kina cikin waɗanda za su koma su dinga neman tubar Allah ko ba kya ciki. Saboda mun faɗa mun ce ba yi ma Allah laifi ba ne ya fi haɗari. Mutum ya yi laifin bai ma yadda laifin ba ne, ko ya gane laifin ne amma ya kasa ɗaukar matakin komawa ya gyara alaƙarsa da Allah. To na farkon ya fi haɗari. Kai laifi baka yadda laifi ba ne, wannan yake kai mutum zuwa ga ya halatta wa kansa yin laifin. To duk kusan da mutum yana laifi ya halatta wa kansa yin laifin, to wannan ya fi komai matsala. Ko mutum ya gane laifi ne amma ya kasa komawa ya ɗauki matakin bari ya gyara alaƙa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. To wayannan ababen guda biyu a kansu nake so in yi magana: bayarwa a matsayin jarabawa da kuma hanawa a matsayin jarabawa. Akan wayannan ababen Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga jarabtar ɗan adam. Malamai suna magana cewa wa man asha fi duniya, in dai mutum yana rayuwa a duniya, fala budda an yara, dole sai ya ga mina aishi ma yasfu wa ma yatakaddaru. Tsarin da Allah ya yi ma rayuwa, abin da yake da kyau da abin da ba shi da kyau. Kada mutum, Bahaushe cewa ba kullum ake kwana a gada ba. Idan an samu wasu mutane waɗanda ba su suka fi yawa ba, wani ba a sa shi a lissafi da ƙiyasi ba a yi. Amma mu kalli menene abin da ya fi yawa. Abu na farko suka ce akwai sururun wa huzunun, akwai farin ciki, sannan akwai kishiyar farin ciki, shine baƙin ciki. To ki yadda da tsarin da Allah ya yi ma rayuwa. Yau in wani abu ya zo wanda ya saki farin ciki kika ji daɗi, to gobe wani abu yana iya zuwa wanda zai saki baƙin ciki ya saki kuka. Da haka wa'annan guda biyun Allah ya haɗa su guri ɗaya, ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi yake sa ɗan adam dariya, sannan shi yake sa shi kuka. Saboda me? Saboda dariyar akwai sababin da ke sa a yi ta, haka ma kukan akwai sababin da ke sa a yi me, a yi kukan. To ɗaya daga cikin mushkilar mutane da yawa, sai mu yadda da ɗaya a matsayin ƙaddara mai kyau, in ɗaya ya zo sai mu ce ba za mu yadda mu karɓe shi a matsayin ƙaddara mai kyau ba. Wani abu ya zo yau na jin daɗi da annashawa da walwala da farin ciki, kin yi dariya, gobe kuma na kuka sai ya zo.
Sai ki ce ba za ki taɓa karɓarsa ba, ba zai taɓa yiwa ba. Duk wanda ya ce haka zai mu'amalanci duniya, wallahi tallahi ba zai taɓa zauna lafiya ba. Shi yasa in ka ƙirga riba yau a sana'a kowace iri kake yi, to dalili ne akan ka jira a koran da sai ka ƙirga faɗuwa. Idan ka shirya abu za ka yi nasara yau kai, to dalili ne akan cewa gobe za ka iya shirya wani abu za ka yi, sai ka faɗa akan abu, ba za ka yi nasara ba. Da haka ku fahimci wannan da kyau. Kada mace ta ce ta sawa kanta a rayuwa dindindin ko da yaushe kawai ita abin da take so daɗi take so ta ji, duk abin da ta tasa a gaba sai ta samu. A'a, in kika samu nasara akan abu yau, gobe in kika shirya wani abu rushewa zaki. Kin yi farin ciki yau wani abu ya zo, to gobe jibi wani abin yana iya zuwa, kuka zaki akan wannan abu. Sana abu na biyu bayan sururun wa huzunun, wannan shine tsarin da Allah ya wa duniya, akwai farin ciki, akwai bakin ciki. Sannan wasu tima'un wa furqatun, akwai haɗuwa, akwai rabuwa. Duk wanda kuka haɗu da shi a rayuwa, duk yadda yake da muhimmanci a gurinki, ba akwai ran da kuka haɗu ba. In babanki ne, in mijinki ne, kowaye, in dai Allah ya haɗa ku, to ki jira akwai ran da sai ya raba. Idan da a ce akwai wani mutum mai muhimmancin da idan an haɗu ba za a rabu ba saboda amfaninsa, to ba wanda ya cancanta da aka haɗu da shi kar a rabu da shi kamar Annabi Muhammad. Amma sahabbai suna ji suna kallo da lokacin rabuwa, haka manzon Allah ya haƙura, haka suka haƙura, Annabi ya rabu da su. Shi yasa malamai suka ce bayan in ba bala'in alƙiyama ba, billahi allazi la ilaha illa, wanda suka ga ran da Annabi ya koma zuwa ga Allah, babu wani bala'i da ɗan adam zai gani a rayuwarsa sama da wannan in ba bala'in alkiyama ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan musiba ta afka maka kana musulmi, sai ya ce ka tuna musibar ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Da kin san bala'i waɗanda suka haɗu da Annabi suka rayu da shi ran da ya koma ga Allah, da kin san irin bala'in da suka gani, to ke tun daga mamaki ta haifo ki ta kawo ki duniya, duk bala'in da za ki haɗu da shi har ki koma ga Allah, billahi lazi bai kai bala'in ran da sahabbai suka ga Annabi ya koma zuwa ga Allah ba. Shi yasa ya ce in musifa ta afka maka kana musulmi, to ka tuna musibar ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Wannan yana daga cikin musiba mafi girma. Saboda ka kake yadda da kaddara ta haɗuwa, ran da ta rabuwa ta zo ki ce ki ba za ki haƙura da ita ba. Ba a yin haka, ba zai taɓa yiwuwa ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa ya ga wata mata tana kuka, ɗanta ya mutu. Sai ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki haƙuri mana. Tana ɗaguwa sai ta ce wa Annabi ilaika anni, da wa Allah ya haɗa ni in ba da kai ba. Ta ce ɗan nawa shikenan ƙwaya ɗaya ka zo ka ce in yi haƙuri, to ba za a haƙura ba. Mai ruwa ya ce walam ta'arifu, ba ta san kowaye ba. Sai da manzon Allah ya wuce aka ce kin san kowa kika yi wannan? Ta ce a. Aka ce ai annabin Allah ne. Ta zo gida ta garzo ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri. Sai manzon Allah ya ce mata ai inna masabaru inda sadamatil ula, ana samun ladan haƙuri ne lokacin dukan musiba ta farko. Sanda na ce mata ki yi haƙuri, Annabi ya ce da kin yi haƙuri da ɗimbin lada Allah zai baki, amma yanzu da baki yi haƙuri ba, to yin rashin haƙurin naki shi ke sa abin da Allah ya na tsari ya canza. Ko fahimci wani abu, duk yadda mutum zai tashi hankalinsa ya shiga cikin bala'i da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, shi fa abin da fa Allah ya yi tsara yana so ya zartar, wallahi duk matakin da zaka ɗauka ba zai hana Allah ya fasa ba, sai ya yi. To akwai haɗuwa sannan akwai rabuwa. Wanda duk kuka haɗu da shi a nan duniya, duk yadda yake da muhimmanci a rayuwarki, to ki sashi a tsari cewa akwai ranar da Allah zai kawo jarrabawa, dole sai an rabu. Shi yasa wani lokaci za ku ga 'ya'ya su rabu da iyaye, iyaye su rabu da 'ya'ya, haka aiki. Wani lokaci mata ta rabu da miji, miji ya rabu da mata, haka abin yake faruwa. Sana abu na uku, akwai wa usurun wa yusur, akwai tsanani akwai sauƙi. Yadda suke faɗa, ba wani tsari da yake tabbatuwa. Nan gurin duk za ku iya ba da shaida, kun san wasu mutane a da suna cikin tsanani, Allah ya kawo musu sauƙi daga baya. Sannan kun san wasu mutane a farkon rayuwa Ba sa cikin tsanani, sannan Allah ya zo ya jarrabe su da tsananin. Daga ƙarshe babu abin da Allah subhanahu wata'ala bai iya ba. A nan jihar ne aka samu wata mata wanda na san cewa labarin ta ya karaɗe social media, wanda saboda babu, da ita da yaranta guda shida, mijin bai da ma lafiya, inda suke zaune ba ma gida ba ne cikakke, kango ne, sai sun zo sun harhaɗa leda da kashin dabbobi har da kashin mutane a matsayin taki su ƙuna, sannan su siyar ₦800 wani lokaci ko 1,000. A jiya a siyo ɗanyen dankali, ganyen dankali, wannan ganyen wani lokaci a tafasa shi a haka a ci, wani lokaci bai ma samun tafashen, haka za a tsinke shi ɗanyensa a ci. Amma lokacin da 'yan jarida suka je suna fira da ita, ba ku ji a cikin zamtukanta ba akwai alamar kai ƙarar Allah akan halin da take ciki. Kalma ɗaya biyu in ta faɗa za ta nuna cewa jarraba ce daga gurin Allah, kuma suna gode ma Allah akan halin da suka samu kansu. Amma wasu in suka samu kansu cikin matsala fa, sai ka gane a lafuzinsa har Allah ba kai mai farmaki suke. Dan mai Allah subhanahu wata'ala zai zo ya bar su haka, ya wulaƙanta su, ya musu haka? Kalma ɗaya biyu in ta faɗa, duk wanda ya saurari jawabanta, ‘ya'ya ba su da lafiya, miji bai da cikakkiyar lafiya, ga abincin da za a ci babu, ga yanayi na rayuwa, gidan da za a zauna ma babu, amma alfas ɗinta a lokacin da ake cikin jarabawan babu wani abu da ke nuna cewa ta saki hanya ko tana kai ƙarar Allah akan wasu mutane ko Allah ya musu abin da ba daidai ba. Kalma ɗaya biyu in ta faɗa za ta ce alhamdulillah, ta san Allah ne ya jarrabe su da wannan yanayi kaza kaza kaza. Lala da ta yi haƙuri, duk wanda suke bibiya daga baya Allah subhanahu wata'ala ya fitar da ita daga cikin jaraba ko bai fitar da ita ba? Ya fitar da ita. Tunda na san an tara kuɗi akan matsalar ta kusan naira miliyan 10, an siya musu gida, a kayan abinci kaɗai na wajen naira miliyan 1 aka siya musu da wani abu, an siya musu kayan ɗaki, an yi musu kaza, an siya musu katifa. Daga ƙarshe har akwai rarar kuɗi da ya rage wajen kusan naira miliyan 4 aka ba shi ga sanan su riƙe. Amma a bayan an samu jarraba ko ba a samu ba? An samu. To da yawa sanda aka samu kai cikin jarrabawa, a yi haƙuri a nemi mafitatta daga gurin Allah ne ba a yi. Sai ku ga wasu duk inda suka tsaya sai sun kai ƙara Allah. To wallahi dai yanzu kan muna cikin bala'i. A cikin alfatsunsu sai ka fahimci hatta Allah ma akwai rashin ladabi da suke masa ta fuskar magana, saboda sun samu kansu a cikin jarabawa. To wa usurun wa yusrun, akwai tsanani, sannan idan an yi haƙuri sauƙi yana zuwa. Ba wani abu da yake tabbata, duk wa'annan guda biyun akwai su. Sannan sun masu ƙumin wa afiya, sannan akwai lafiya, akwai kuma rashin lafiya. In dai kana rayuwa a duniya, kada mutum ya ce akwai yiwuwar zai tabbata kowane lokaci lafiyar salau. Ko mutum yana ba shi da lafiya ya ɗauka cewa a'a shi kenan ba yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai iya ba shi lafiya ba. Ba wannan ake ainihin wato kallo ba. Na kawo wannan ne saboda la'akari da halin da ake ciki a yanzu na jarrabawar abubuwa na inƙilabar rayuwa da ta canja lokaci ɗaya. Sai ya zamanto da yawa daga cikin mata suna zaune a gidajensu ne. Idan mazajensu sun fito, ba su san wace irin matsala mazajen ke fuskanta ba. Ina ganin wata kaman 4 da ya wuce, akwai leda da muka siyo muka raba shinkafa a cikinta. Kaman wata 4 da ya wuce, leda ce haka empty da ake zuba abu. Abinda muka siya wata 1 da ya wuce 4, naira 1,000. Yanzu jiya da na tura a sosi aka ce yanzu 2,600 take. Kun ga cikin wata 4 abin 1,000 ya koma dubu biyu da nawa? Da 600. To sai ki lissafa ki gani, da abin da mai gidanki zai siyo, kuɗin abin ya ƙaru, wani ma ya ninku, wani ninki biyu ma. To sai ki duba ki gani, shi abin da yake samu ya ninku ninki biyu ko ninki uku, ko abin da yake samu wani ma ya ragu ko yana nan yadda yake. So in mata ba su ba hankali ba a yanzu, to.
To da yawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, za su ci gaba da jefa kansu cikin matsala ne. Namiji ya taho daga waje, baki san tsinin da ya hau ba. Ya haɗu da wannan sun yi bala'i, ya haɗu da wannan an yi rigima, wani ma da zage-zage aka rabu, ya shigo gida. Ya shigo gida, baki san ya shigo ba. Wasu ma idan mijin ya shigo, kyakkyawan entertainment babu. To shikenan, daga nan dama an taro wani bala'in, ke kuma baki sanya zaki ki tare mijin ba, ke ma ki tare bala'in. Daga nan shikenan, bala'in sai ya kare kanki. Kuma ku fahimci wani abu a nan, na faɗa muku a shekarar da ta wuce, da yawa yawanku idan kuna zaune cikin ni'ima ba kwa gane ni'imar tana da kima sai ni'imar ta sanci. Mafi yawanci duk lokacin da mace ta fi ƙarfin ta zauna gidansu, aka samu jarrabawa ta koma zaman gida, to billahi ladi sai ta ga wulaƙanci. Tunda ni na sha gani, na sha ji, wasu kyasa-kyasan da rigingimin wajenmu suke zuwa. Za ku ga mace sanda take ɗakin mijinta, abin da take iya taimakon wata ko wani da shi, idan ta samu matsala ta dawo gida, za ku ga yanzu ita take buƙatar a taimakawa, ba ita ta taimaki wani ba. An samu matsala ko ba samu ba? An samu matsala. Sannan mafi ƙaranci lokacin da take gidan miji, ɗakin ta nata ne, ba ta da alaƙa da kowa. Amma yanzu da ta dawo gidansu, sai ya haɗa ta da ƙannanta. Dan da wuya mace ta aure ta tafi ta dawo ta ce ta zo ta samu tana da safiyar ɗaki a gidansu nata ne ita kaɗai yana jiranta. In dai ba ita kaɗai aka haifa a gidan ba, sai ka ce idan bisa ba zai taɓa yiwa ba. Da haka ba zai taɓa yiwa ba. Da haka sai a dawo sai a haɗa ta da ƙannanta maza da mata. Wataƙila in ba sa ba ajiye ta bakin ƙofar ɗaki, nan za ta kwana. Da daddare in wani zai fita a cikinsu ba fitila, wataƙila wani garin fita da ya je ya dawo zai je fitsari, sai ya taka mata kai kafin ya je ya dawo. Haka za a yi ta haɗuwa da matsaloli. Shi yasa za ku ga wa'anda suka fi fuskantar matsala yanzu, wa'anda suka yi aure ne suka fito. Wannan yana faɗa muku based on experience ɗin da nake da shi, saboda maza suna a taking advantage guda biyu. Abu na farko, mace ta yi aure, da ta yi aure ta saba kwanciya da namiji, to ta dawo da wuya ta iya riƙe kanta ta haƙura. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, tana da ƙananan matsaloli na rayuwa. Da yawa yawanku, tunda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya raba aiki, aikin maza daban, mata daban, na rantse muku da Allah, duk lokacin da aka saka wa mace aikin namiji aka ce ta yi, to lokacin za ta gane ba ƙaramin aiki aka sakan mata ba. Ku duba, wani za ku ga yana da mata guda huɗu, yana da tirin 'ya'ya a gidan, ko koko da ƙosai kullum za a sha a gidan da safe ba ƙaramin aiki ba ne. Amma matan ba su sanya aiki ba, kowace za ta zo da request ɗinta da buƙatar ta, kuma za a yi. Amma ran da mace ta bar gidan ta koma gidansu, za ku ga da an sakan mata ko siyan omo da sabulu da man da za ta shafa kaɗai, to lokacin sai ta gane ashe ba ƙaramin aiki ba ne lokacin da mai gidan ya tare wannan rigima. Sannan za ku ga wani lokaci namiji in akwai shi a gida, ya shiga ya fita ya wulƙita kaɗai, mata sun san cewa security ne a gidan akan awaye gari babu shi. Da haka halin da ake ciki, koda da kalma ɗaya tak, mace kar ta kuskure ya zamanto ita ce ta ba da gudunmawar da aurenta ya samu ainihin wato matsala. Kowace tsayawa za ta duba mijinta. Idan mijinki dama kafin a shigo wannan yanayin yana ƙoƙarin yayi, sai aka samu jarrabawa da abin da yake iya yi bai iya yi, to ki yi haƙuri, ki ci gaba da mai addu'a. Balma hasali wasu matan za ku ga cewa sanda za a shiga irin wannan jarrabawa, su suke ƙoƙarin janyo hankalin mazan da nuna masa cewa yanayi ne Allah ya kawo na jarrabawa kuma zai wuce. Ba ta firgita namiji ba. Wasu za ku ga maganganun nasu ba daɗi. Wata ma sai ku ga a yanayin da ake ciki, namijin kafin ya faɗi kalma ɗaya, ita ta faɗi biyu ko uku, saboda bakinta bai mutuwa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce mata sun yi la'akari da shi, sun lura da shi. Wasu kuma dama mazan tintini kafin a shigo nan, tauri ya ci tauri, tauri ƙiƙi ne dama su. Komai nasu a ƙididdige ki, a lissafe yake.
Da haka ko ƙawarta bata isa ta zo gidan bata ci abincinta in an yi, dan dama ya riga ya lissafa abincin da za a yi da safe da rana da daddare, ya riga ya auna adadin mutanen gidan da adadin da za a ba kowa na abinci. In wata ta shigo, ba magana ba ce wai ta ci albarkacin abin da aka yi ta ci wani abu, a'a, abincinsa a lissafe ki. To wacce dama ta riga ta samu kanta a wannan yanayi tun kafin a shiga haka, haka take fama da mijin, to sai ta yi ta haƙuri da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta ladan haƙuri.